Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Allah gafarta malam, tambayoyi ne kamar guda uku haka dangane da darasin da ka gabatar na satin da ya wuce na kan wankan janaba. So shi wanda zai yi wankan janaba, a bokiti ne zai yi amfani da shi ko zai yi amfani da buta ne? Kuma ga wannan zamani da Allah ya kawo mu akwai shawa. To wane ne ya fi inganta wanda zai iya yi da shi, koko wanda yake da swimming pool zai iya shiga, koko wanda da yake da alaƙa da ruwan da yake da shi, ko in mutum ya kasance matafiyi ne bai samu buta ba, ko kuma in ya kasance inda yake babu abin na bokiti sai buta. So wata siffa ce ta fi dacewa da shi wanda zai yi wankan, wani abu ne ya kamata ya amfani da shi? Waɗannan abubuwan guda uku, koko bokiti, koko buta, koko zai yi amfani da swimming pool ne? Ya kwatankwacin abin yake?
To alhamdulillahi, wankan janaba duk waɗannan abubuwa da aka lissafa, abin da mutum yake da shi da shi zai yi wankan janaba. In yana da baho ko yana da bokiti ko buta ce ko shawa ce ko gindin famfo zai tsuguna ko swimming pool ko rafi, duk mutum zai iya wankan janaba. Almuhimmi nan shine mutum zai kula da niyya, ya kula da cewa ya cuccuɗa jikinsa ya wanke ko'ina. Wannan a ko'ina mutum zai iya wannan. Amma siffar tafi ala ita ce mutum ya koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya zamanto yana da wani ko daro ko wani baho ko wani bokiti ko wata buta yanda zai ɗebi ruwan kima ya irin na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wanka da shi. Amma duk inda mutum ya wanka, malamai suka ce ko da mutum alkafira ya fada cikin rafi da niyyar wankan janaba, in muddin akwai niyya ɗin nan na wankan janaba, kuma yana cikin rafin, yana cikin ruwa, yana cuccuɗa jikinsa, in ya gama ya fito ya yi wankan janaba. Wankansa ya yi.
Alhamdulillah. Sai tambaya ta biyu, wane wanka ne cikin mutum zai iya yin alwala, zai iya yin sallah da shi, ko duka duk wanda ya yi wankan zai iya yin sallah da shi ba tare da ya canza alwala ba?
Na'am.
Ko zai yi alwala ne bayan ya gama wankan janaba?
Duk wannan wanka na sunna malamai sun ce za a yin sallah da alwalar da aka yi. Muddin babu abun da ya karya alwalar, muddin kuma an cika siffar alwalar. Wasu malamai suna ganin ko da ba a cika siffar alwalar ba, shi wankan yana gaba da alwala. Saboda haka mutum zai iya yin sallah da wannan alwala wanda yake na wanka na wajibi, kamar wankan janaba, kamar wankan haila. Kaga wanka ne na wajibi. Mutum zai iya yin sallah da alwalar da ya yi a cikin wannan wanka ɗin.
To haka shi ma ruwan sama, mutum idan ya tuɓe zai shiga ruwan sama ne ya yi wankan janaba, kamar matafiyi wanda bai samu ruwa ba kuma gashi ruwan sama ya zo?
Duk siffar ɗaya ce. Muddin ruwan yana da yawa zai jiƙa shi, ya sa hannunsa yana cuccuɗa jikinsa, kuma ba zai kwaye al'aurarsa cikin mutane ba. Wannan ba wani abu da zai hana shi, zai hana wankansa inganta. Ko a ruwan sama ɗin ne, amma dai ya tabbatar cewa dai ba ya tuɓe tsirara a gaban mutane suna kallonsa ba. Kuma ya tabbatar cewa dai yana cuccuɗa jikinsa. Kuma ya yi niyya. Inna ma al'amalu bin niyyat. Niyyar nan ita ce kan gaba. Yasa malamai suka ce ko da mutum ya yi niyya sai ya faɗa rafi, ya yi iyo, ya yi ninƙaya da niyyar ya wankan janaba. Bambancin su kawai da wankan ninƙaya shine cuccuɗa jiki.
Yawwa, inda niyyar wankan janaba ya faɗa, to sai ya dinga cuccuɗa jikinsa. Wannan shi yayi, insha Allah.
To, Allah ya saka da alkhairi. Da wannan aka kawo ƙarshen tambayoyi na yau bisa darasin da malam yake gabatarwa na mu koyi addinin mu ko mu.